Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu a lokacin da muka ba da. A wannan nasiha ce gaba ɗayanmu, tsakaninmu da iyalanmu da maƙwabtanmu da abokanan zamanmu. A duk lokacin da aka ce kai musulmi ne, to wannan musuluncin naka yana da tasiri a kanka, yana da tasiri a kan iyalanka, sannan zai yi tasiri a kan maƙwabtanka, sannan zai yi tasiri a kan waɗanda ba ma musuluncin suke ba. Domin Islam shi abu ne wanda yake son zaman lafiya. Addini ne wanda kuma ya ƙunshi zaman lafiyan gaba ɗaya, sannan kuma addini ne wanda yake sa sanadiyar shi a fahimce shi, sannan a ƙara son shi. To babu yadda za a yi hakan ya yiwu sai kai wanda kake cikin ahalin shi, ina nufin wanda yake cikin musuluncin, ya riƙi musuluncin yadda ya kamata, ya yi aiki da shi yadda ya kamata, sannan inda hali ya tallata musuluncin inda ya kamata, sannan har a karɓe shi. To hakan ba zai faru ba sai kai da kake cikin shi ka san ƙimarsa, ka san darajarsa, ka san kuma irin tanadin da aka yi a cikinsa. Babban laifinmu, ko in ce matsalolinmu, shine muna ansa sunanmu ne musulmai, amma za ka ga ayyukanmu suna saɓawa da karantarwar musulunci. Shi musulunci yana nan a yadda yake, baya canzawa. Wanda shi musulunci tsari ne na kowane irin lokaci, kulli makan wa kulli zaman, musulunci in ya zo yana daidai da wannan. Sai dai kawai ƙarancin bincike da ko kuma za mu iya cewa ƙarancin sani da faɗaɗa bincike akan harkar ilimi, shi yasa muke ƙuntata tunaninmu, ba ma faɗaɗa shi ta yadda za mu iya zama da iyalanmu lafiya. Shi addinin musulunci ya koyar da mu tarbiyoyi masu daɗi, abin sha'awa, wanda in muka yi su muka nuna su a ko'ina za mu zamanto abin nuni, abin kuma sha'awa. Amma a duk lokacin da muka bashi muka ga za mu aro wani abu wanda saɓanin addinin kuma mu zo muna yi, na farko dai ga mu a cikin wancan addinin ba fita muka yi ba, ga wancan aron da muka yi muka yafa a jikinmu, waɗanda muka aro a wajensu suna kallon mu wanda ba mu san abin da muke ba. Dalili kuwa shine ga ku da naku, amma kun je kun aro. Duk wannan shimfiɗa ina yi ne akan zamantakewa na auratayya da muke yi a ƙasar Hausa. Wato duk rashin tarbiyyar da muke kuka da ita, da rashin ganin ta ido, da abin da muke tsinta muke girba, babu abin da ya jawo mana shi sai irin halayen da muka tsinci kanmu a kai. A duk lokacin da aka ce za ka yi aure, a duk lokacin da aka ce za ki aure, wallahi la'azim ka tsaya kai taka tsantsan sosai, tun daga matakin neman aure, ke ma tun daga matakin wanda za ki aura. Wato ana fusata Ubangiji, shi yasa sai Allah ya cire hannunsa a cikin dukkanin lamarinmu. To duk kuma bawan da Allah subhanahu wata'ala ya cire hannunsa cikin lamarin shi a cikin kowane irin lamari ya faɗi. Aure ne za a yi, auren sunna, wanda za ka zauna da iyalanka, wanda za ka samu samar 'ya'yan itatuwa masu daɗi ta tsatsanka. Amma a wajen da ake assasa wannan abun kuna ganin abubuwan da suke zuwa suke dawowa. Ba manyan ba, ba yaran ba, ba shugabannin ba, ba matasan ba, kai ba ma malaman ba. Abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auren sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ɗaura aure a shaida, malamai su zauna su karanta alkur'ani su yi addu'o'i, a ɗaura maka aure da matarka, amma za ka ɗauke ta ka je ka kai ta tsakiyar titi, tsakiyar gari, tsakiyar mayu da mazurai, kana rawa tana rawa, matsayin kai musulmi ne.
To waɗannan yaran da za a haifa, wasu irin yara za a haifa? Kuna ganin abin kamar da sauƙi, ba sauƙi gare shi ba. Amma ba kowa zai gane wannan ba sai wanda ya ratsa irin, ya keta irin wannan matsalar, yana ɗanɗanan abin da yake ɗanɗana. To in ka zauna da shi zai baka bayani. Ga uwarta a zaune, ga uwarsa a zaune, ga yayyinsa a zaune, ga yayyinta a zaune, ga ƙannanta a zaune, ga ƙannansu a zaune, ga maƙwabtansu, kowa yana zaune. Za ka fito kana rawa gaban iyayenka, gaban matarka. Ta fito tana rawa tana gwatso a gaban iyayenta, a gaban iyayenka. Wai aure aka yi na Islama. A ɗan uwa, a ‘yan uwa, mu daure dai mu sake wani irin musulunci muke yi. Shi yasa gyaran yana da nisa. Shi yasa manyan bayan Allah malamai idan suna fuka fito suna magana akan addini a irin wannan zamanin da muke ciki, sai a ga kamar sun kawo sabon addini ne. Wallahi azim akwai wadda ta kira da ta ce min, wai malam, waƙa dama babu kyau, kiɗa da waƙa, sauraron kiɗa da waƙa wai dama wai ba kyau. Guda ji kamar ana cewa ba kyau, da Allah ina son sani. Bata san kiɗa da waƙa haramun ba ne, bata san ƙur'ani sheɗan ba ne, wanda ƙur'anin Allah da ƙur'anin sheɗan ba su haɗuwa guri guda. A duk lokacin da kake jin daɗin kiɗa, a duk lokacin da kike jin daɗin kiɗa da music, wallahi ko kin sa ƙur'ani kina ji, kina yi ne saboda mutane su ce ba kya jin ƙur'ani ko ba kya mamin ɗin ƙur'ani ko ba kya kaza. Amma ke kin san ba kya jin daɗin shi. Saboda me? Jita da goge da garaya da fiyano ya lalata miki ƙwaƙwalwa, ya lalata maka ƙwaƙwalwa. Kafin ka ji ƙur'ani sau ɗaya, ka ji kiɗa sau 10. Wani abin yana tasiri a cikin zamantakewar mu ta rayuwa. Shi yasa za mu yi ta ganin abin da muke gani. Aikin babba ne, sai mun gyara. Wallahi azim ba za ka gane akwai matsala ba, ba za ki gane akwai matsala ba. Wallahi duk wannan abin da ake faɗa, ka san gaskiya ne, da yawa sun san haka ne, bai kamata ba kuma ba daidai ba ne. To amma a barin an ƙi barin, kuma wato lokaci sai ƙurewa yake. Fatan da muke shine kan zukatanmu su koma irin waccan ayar da take faɗin cewa zukata za su yi baƙin ƙirin su koma ba sa jin komai, ba sa jin gaskiya, ba sa gane gaskiya. In ma sun gane gaskiyan ba za su yi amfani da ita ba. Kar Allah ya sa zukatanmu su zama haka. Allah ya wanke mana zukatanmu, ya shiryar da mu, ya yaye mana wannan musifa da bala'i da muka shiga ciki na ruɗanin duniya da san ƙawa da san kiɗa da san waƙoƙi da san ashararanci da san fitsaranci. Allah ka gyara wannan al'umma, domin ita ce al'ummar da manzo Allah sallallahu alaihi zai alfahari da ita. Allah ba zai alfahari da irin mu masu sabo ba, manzon Allah ba zai alfahari da irin mutane wanda suke saba ma Allah ba, tun daga matakin kansu har ya zuwa 'ya'yansu. Allah ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ba mu ikon guje mata. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.